الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu irin wannan rana ta Litinin, wanda yau 20 ga watan 7, hijirar manzo alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 17 ga watan 4 miladiya 2017. Muna wannan darasi da za mu yi a yau shine darasi na tara a cikin wannan littafi mai tarin albarka, Tamamu Tawfiq fi Sirati Siddiq. In ba manta ba, zan tashi shafi na 54, wanda malam ya somo bayani dangane da falaloli da malamai suka yi istinbadi, suka rairayo a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. To an faɗi gaba ta ɗaya da kuma gaba ta biyu. Abu na uku ya ce sahibuhu fil ghar. Daga cikin falaloli na sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, shine abokin manzo alaihi salatu wassalam a cikin kogo. Sai ce alfadilatu fil ghar zahiratun bi nassil Qur'an. Falala ta sayyidina Abubakar a cikin wannan kogo to a sarari take da nassin Alqur'ani. وقد تقدم قول أبي بكر رضي الله عنه لرسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Yace kuma zancen sayyidina Abubakar ga manzo alaihi salatu wasalam ya riga ya gabata, inda yake cewa nazartu ila aqdamil mushrikin ala ru'usina, na kalli kafafuwan mushrikai wato akan kawunan mu yayin da muke cikin kogo. Ma'ana za mu fahimci cewa ƙofar kogon sama take kallo, da suka zo suka taka ana kallon kafafuwan su gashi nan, su kuma ba sa ganin wanda yake ciki, Allah ya rufe idanuwansu. Yace to na duba wannan kafafuwa na wayannan mushrikai, fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, law anna ahadahum nazara ila qadamayhi la absarana, da ɗayan su ya kalli kafafuwansa to da ya gamu. Faqal, sai manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya Ababakarin, ma zannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma, ya kai Abubakar, me tsammanin ka ga mutum biyun da Allah subhanahu wataala shine na ukun su? Yace wa hadha alhadith, ya ce shi wannan hadisi ma kaunihi mimma ittafaqa ahlul ilmi ala sihhatihi, dori ma akan cewa duk malamai na ilimi sun haɗu akan ingancinsa, wata laqihi bil qabul, kuma sun yi lale maraba da shi ta hanyar karɓa da hannu biyu. To dore akan wannan ma falam yaktalif fi zalika thnani minhum, wato kasancewar babu wasu mutum biyu da suka yi saɓani a cikin sha'anin ingancin wannan hadisi, to dore akan wannan fa huwa mimma dalla alqur'anu ala ma'anahu, to kuma yana daga cikin abin da alqur'ani yayi nuni a bisa ma'anarsa. Kaga aya da muka karanta, idhuma fil ghari Thani ithnaini idhuma fil ghari, kaga shine na biyun biyu. Nan kuma ya ce ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma. Kaga kenan wannan hadisi dori akan cewa muttafaqun alaihi ne. Ma'ana abin da malai yake so ya ce a nan, ko da ma babu wata aya ta alqur'ani, to shi hadisin ya isa ya zama hujja. To ballantana hadisi ne wanda yake muttafaqun alai kuma sai ya zama aya ta goyi bayan sa, kaga ya zama nurun ala nur. To wannan yana nuna mana cewa ashe abokantakar tasu abokantaka ce wacce take ta yi zurfi ƙwarai, hatta lokacin tsanani da takura, to wannan abokantaka sai dai ta ƙara danko. Abu na huɗu ya ce annahu sahibuhul mutlaq.
Kuma daga cikin abin da waccan aya ta nuna, shi sai na Abubakar shine aboki na manzo alaihi salatu wassalam, abokinsa na saki ba kaidi. Me ake so a ce yanzu, kaman kai kila kana da abokai guda 10 ko 20, to inda za a ce maka wane na gan ku ko biyu kuna tafiya, sai dai ban gane kowa ba, sai ka ce ai abokina ne. To ma'ana ba neman ƙarin bayani, kawai an san wane ne, duk da an san da wane da wane da wane da wane abokinka ne, ko kuma ce wane ai abokinka ya zo, ko kuma kai da kanka ce ai abokina ya yi balaguro. Mai ji baya bukatan sai kai mai tafsiri wani daga cikin abokaina. To sai na Abakar shine abokinsa saki ba kaidi, kawai da an ce sahibin manzo alaihi salatu wasalam, in dai aka tsaya aka yi shiru, to ba wanda ake nufi sai Abubakar. Shine abin da wannan gaba take nuna mana. Yace qauluhu, faɗin sai da ya ce idh yaqulu li sahibihi, yayin da yake fada ga abokinsa, sai ce la yaktasu bi musahabatihi fil ghari, bai keɓantu da abokantaka da shi a cikin wannan kogo ba kawai, bal huwa sahibuhul mutlaq, ya ce a'a shine abokinsa sake ba kaidi, allazi kamula fi suhba, wanda ya samu kamala a cikin abokantaka, kamalan ya ce wato cikar da lam yashrakhu fihi ghayru, babu waninsa da ya tarayya da shi a cikin wannan. Ku duba irin Sayyidina Ali, kace dan baffansa ne da Abu Talib da Abdullahi mahaifin manzo alaihi salatu wasalam, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, kuma gashi surukinsa, gashi shi ya riƙa shi. To amma inda za a zo a ce abokin manzo alaihi salatu wasalam, ba wanda zai hararo Ali, Abubakar za a hararo nan take saboda waɗannan dalilai. Yace fasara muktasan bil akmaliyyati min as-suhba, sai ya zama shine ke banto da mafi samun cika ta fuskan abokantaka. Kaga bai ce ma bil kamaliyya ba, sai ce bil akmaliyya, mafi samun cika ta fuskan abokantaka. Yace wa hadha mimma la niza'a fihi, ya ce wannan abu ne wanda babu wani ja'in ja a cikin shi baina ahli ilmi, tsakanin ma'abota ilimi, bi ahwalin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam wa ashabi. Duk wanda suka san halayyan manzo alaihi salatu wasallam da kuma sahabbansa, to sun san da an ce abokinsa kai tsaye ba wanda za a hararo sai na Abubakar. Yace kama fil hadithin alladhi rawahu al-Bukhari, kamar a cikin hadithin da Imam al-Bukhari ya rawaito, an Abi Darda, daga Abu Darda, anin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, daga manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa fihi, daga cikin abin da ya zo a wannan hadisi ya ce hal antum tariku li sahibi, shin za ku ƙyale mun abokina? Wannan hadisi in ba ku manta ba ya gabata lokacin da aka samu musayau tsakaninsa da Sayyidina Umar. Ku duba kusacin Umar da manzo alaihi salatu wasalam, amma sai yake ce masa shin za ku ƙyale mun abokina? Kamar kenan yana nuna cewa shine abokina ba sauran mutane ba. Yace faqad tabayyan, ya riga ya bayyana annan nabiyyi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, khassahu, ya keɓance shi duna gairihi, banda waninsa, ma'a annahu ja'ala ghayrahu min ashabihi aidan, tare da cewa ya sa wa'yansu ma banda shi a matsayin sahabbai kuma. Misali da ke cewa la tasubbu ashabi, kaga a nan ba keɓance Abubakar shi kadai ba. Wannan gaba ta nuna duk wanda suka zauna da manzo alaihi salatu wasalam su ma sahabbansa ne, in dai ba munafikan da suka bayyana musulunci suka ɓoye kafirci ba. To amma duk da haka sai na Bakar shi ya samu wannan keɓantuwa, shine ce lakinnahu khassahu bi kamali suhba, sai dai shi ya keɓance shi da kamala ta abokantaka. Wali hadha qala man qala min al ulama, to saboda haka ne ma mai faɗa daga cikin malamai ya ce inna fada'il as-siddiq, ya ce falalolin sayyidina Abubakar khasa'is, wa'in suke bance bance ne, lam yashrak fihi ghayru, babu wani sa wanda ya tarayya da shi a cikin wannan. Daga cikin abubuwa da aka samu a cikin waccan aya, wannan kusan malam ya rairayo wato maganganun Ibn Taymiyyah ne a cikin Minhajus Sunna, domin za ga yayi reference da shi tun can baya, inda ya ambaci cewa ka duba ma'ana shafi na 53, inda ya ce unzur Ibn Taymiyyah Minhajus Sunna, ya ambaci mujalladi na 7 shafi na 472 zuwa da 3. To za ga yana ta ihara yana cewa al-masdaru sabiq, Al-masdar sabiq, ma'ana dai wancan matsotsa da aka ambata. Yace annahu al-mushfiqu alaihi, kuma sayyidina Abubakar shine yake nuna tsananin tausayi ga manzo alaihi salatu wassalam. Yace qauluhu, faɗin sa Allah subhanahu wataala inda wato yake kaito faɗin manzo alaihi salatu wassalam, ya ce la tahzan, yake cewa Abubakar kada kai bakin ciki. Yace yadullu ala anna sahibahu kana mushfiqan alaihi, ya ce to wannan ya nuna shi wannan aboki mai tsananin tausayi ne gare shi, muhibban lahu, mai tsananin so ne gare shi, nasiran lahu, kuma mai taimako ne gare shi, haithu hazin, yayin da ya zamo yayi bakin ciki. Yace wa inna ma yahzanu insan, kadai mutum yakan yi bakin ciki ne har da khawfi ala man yuhibbuhu, yayin da yake da tsoro akan duk wanda yake so. Ma'ana duk lokacin da wanda kake ƙauna kaga zai cutu, zaka duguzuma ka samu bacin rai da damuwa, bal zaka iya gabatar da kanka ma ka cutun ainihin kafin shi. To kasance sai na Bakar har manzon Allah da kansa yake cewa la tahzan, kenan ya ga lallai ya nuna damuwa. To ashe wannan shi ya nuna kamala ta soyayya. Yace wa kana huznuhu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma ya kasance bakin cikin sa da damuwarsa da yake yi wato dangane da manzo alaihi salatu wasalam, li alla yuqtala wa yadhhab al-islam, domin kada a kashe manzo alaihi salatu wasalam, addinin musulunci ya zama ya salwanta. To wannan shine da Musa na Abubakar. Wali hadha, saboda haka ne ma lamma kana ma'ahu fi safar al-hijra, yayin da ya zama tare da shi a cikin wannan balaguro na hijira, kana yamshi amamahu taratan, ya kasance yana tafiya gabansa wani lokaci, wa wara'ahu taratan, wani lokaci kuma ya tafiya a bayansa. Fasalahu an-nabiyyu sallallahu ta'ala alaihi wasallam an dhalik, sai manzo alaihi salatu wasallam ya tambaye shi dangane da wannan. Faqala, sai ce azkuru rasda, wallahi nikan tuna masu kwantan bauna, fa akuna amamak, sai in yi sauri in koma gabanka, wa azkur talab, kuma sai in tuno masu bin sawu, fa akuna wara'ak, sai in sauri in koma bayanka. To kaga wannan yana nuna kamala ta ƙauna da kuma ainihin soyayya. Yace rawahu Ahmad fi kitabi manaqib sahaba, Imam Ahmad shi ya rawaito wannan hadisi a cikin littafin sa Manaqib Sahaba. An ibn Abi Mulaika, daga dan Abu Mulaika kala ya ce lamma hajara annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, yayin da manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yawo ƙaura, kharaja ma'ahu Abubakar, Abubakar sai ya fito tare da shi, fa akhadha tariqa thawr, sai ya kama hanya ta wannan kogo. Kala ya ce fajala Abubakar yamshi khalfa, sai na Abubakar sai riƙa tafiya bayansa, wa yamshi amama, kuma yana tafiya gabansa. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce malak, ya ce me ya same ka? Kala sai ce ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, akhafu an tu'ta min khalfika fa ata'akhkhar, ina jin tsoron a zai ke maka ta bayanka ne, shi yasa nake komawa baya. Wa akhafu an tu'ta min amamik, kuma ina jin tsoro kada zai ke maka ta gabanka, fa ataqaddam, kuma sai in koma gaba. Kala ya ce falamman tahaina ila al-ghar, to yayin da muka isa zuwa kogo, kala Abubakar, sai na Abubakar ya ce ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, kama anta, tsayanan inda kake, hatta a ƙummahu, har sai na share wannan kogo na tsaftace shi. Ma'ana duk da wannan hali na damuwa ana gudun tsira da rai, to amma bai da manzo Allah shiga wannan kogon ba, sai ya shiga duk wani abu mai cutarwa ya zama ainihin ya share shi, saboda kada a yi gudun gara a fada gidan zago, a iya samun wani maciji, a iya samun wani abu mai cutarwa. To sai ce ka tsaya ne zan shiga in share. Ma'ana kenan na yadda in ma akwai abin cuta, to idan na shiga ni ya zama ya soma da ni. Yace falam yakun yarda bi musawatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai ma ya gamsu da cewa ayi kai da kai shi da manzo alaihi salatu wasalam ba, wato kaman a ce duk abin da zai same kai same mu a tare, a'a, bal kana la yarda bi an yuqtala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ya'ish. Yace kuma ba ma haka ba, bai yadda ma ya zama an kashe manzo alaihi salatu wasallam shi kuma yana rayuwa ba, ba ma a nan ba, a'a, bal kana yaktaru an yafdiyahu bi nafsihi wa ahlihi wa mali. A'a, abin da ya zaba shine ya zama ya fanshe shi da kansa da iyalansa da kuma dukiyarsa. Yace wa hadha wajibun ala kulli mu'min, Wannan ya zama wajibi akan dukkan wani mai imani. Shi yasa mai wanda ke cewa fadaina bil arwahi law kana yuftada, muna fansasa da rayuka inda a ce za a fanshe shi alaihi salatu wassalam. Haka ya kamata ainihin duk mumini mai imani ya kasance. Sai ce was-siddiqu aqwamul mu'minina bidhalik, as-siddiq shi yafi kowane mumini tsayuwa da irin wannan aiki. Abu na shida sai ce al-musharakatu lahu fi ma'iyyati al-ikhtisas, wato wannan gaba za ta nuna mana tarayyantakarsa da shi a cikin wato ma'iyya keɓantacciya, ma'ana ya yi musharaka da manzo alaihi salatu wassalam a cikin keɓantacciyar ma'iyya ta Allah subhanahu wataala. Qauluhu, faɗin Allah inda ya ce, wato inda manzo alaihi salatu wassalam yake ta inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Sai malam ya ce sarihun fi musharakati Siddiq, wannan asarari yake a cikin tarayyar abin da sai na Abubakar lin nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo alaihi salatu wasallam fi hadhihi al-ma'iyya, a cikin wannan tarayyantaka allati tussa biha as-siddiq, wanda aka kebance as-siddiq shi kadai da ita. Lam yashrakhu, wannan fataha ce ba ban ma ba, lam yashrakhu fiha ahadun min al-khalq, babu wani daga cikin halittun Allah da ya tarayya da shi a cikin wannan ainihin haduwar. Kenan kaga da ya ce inna Allaha ma'ana, nan duk da malam yana cewa ma'iyya khassa, wasu ma suna kiranta khassatun akhas, suka ce domin akwai ma'iyya amma cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum, da kafiri da musulmi da na kirki da kangare duk sun shigo, kuma wa anna Allaha ma'al mu'minin. To wannan ita kuma kafir ce khassa, Allah yana tare da mu'minai, da wanda yake mai rauni da mai ƙarfin imani da wanda yake ainihin rubabe rubabe, inda ya mu'minin ne to duk ya shiga cikin wannan. To wannan kuma inna Allaha ma'ana, kai ka san ma'iyyar da Allah yau manzo alaihi salatu wasalam ba irin tawa bace, ba irin taka bace, kin ta zama khassatun akhas. Sai ce wal maqsud huna, abin da dai ake nufi a nan, anna qaulan nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam li Abi Bakar, magana wadda manzo alaihi salatu wasalam ya faɗa masa sayyidina Abubakar ya ce inna Allaha ma'ana, ya ce hiya ma'iyyatul ikhtisas, tariyantaka ce keɓantacciya, allati tadullu, wacce take nuni ala annahu, cewa Allah subhanahu wata'ala ma'ahum, yana tare da su bin nasri, ta hanyar taimako, wat ta'yid, da ƙarfafawa, wal i'anati, da kuma agaji, ala aduwwihim, akan magautansu. Fa yakunu an-nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, to kenan sai ya zamo manzo alaihi salatu wasallam qad akhbara, ya ba da labari cewa annallaha yansuruni, cewa Allah subhanahu wataala zai taimake ni, wa yansuruka, kuma kai ma zai taimake ka ya Ababakar, ya kai Abubakar, ala aduwina, akan magautanmu, wa yu'inuna alaihim, kuma zai taimake mu akan su. Ma'ana kaman a fakaice abin da manzo alaihi salatu wasallam yake faɗa kenan. A bil munasaba za mu ganin aka ce ala aduwina, kalma ta al'adu tana zuwa mufrada amma jam'i ake nufi. Misali, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kaga ba za ka ce maƙiyina ba, sai dai ka ce maƙiyana. Dan sai ka ce tulquna ilaihim, ba ce ilaihim ba, ba ka ce wa qad kafaru, kuma ka ce yukhrijuna, kaga duk jami'i ake nufi. To kenan ashe al'adu zai iya zamowa abu ɗaya, kaman humul aduwu, sai ka ce fahdharu fahdharu, kaga humul aduwu ba ce fahdharu ba, sai aka nuna ainihin jami'i. Kenan al'adu zai iya nuna ainihin abu ɗaya amma kuma jami'i ake nufi, ba sai an ce al'ada ba. Ina fata mun gane. Sai ya ce wa ma'alumun, kuma sanannen abu ne, anna nasarallahi, cewa taimakon Allah nasru ikramin wa mahabba, taimako ne na girmamawa da kuma soyayya. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ibn Taymiyyah kenan ya ce Allah da kansa yake ta tabbas mu ɗin nan za mu agaza wa manzanninmu da kuma wanda suka yi imani tun a rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranar da shaidu za su ranar tashin alkiyama. To sai ce wa hadha gayatul madhi li Abi Bakar. Ka duba wani istinbadi. To yanzu abin da malai yake so ya ce a nan, Tunda a can a cikin kogo Allah ya taimaka ma manzo alaihi salatu wasallam shi da Abubakar, kuma wannan aya Allah ce zai taimaka wa manzon da masu imani. To kira Abubakar ya zama a cikin me? A cikin masu imani da nufin Alqur'ani. Yace to kaga wannan wa hadha gayatul madhi, ya ce wannan shine kaiwa ƙarshe a wajen yabo da Abubakarin ga Abubakar, idh dalla ala annahu mimman shahida lahu rasul bi kamalil iman. Kenan wannan yana nuni cewa yana daga cikin wanda manzo alaihi salatu wasalam ya yi masa shaida da kamalan imani, al-muqtadi nasrallah, wanda yake hukunta taimakon Allah lahu gare shi ma'a rasulihi, tare da manzansa, fi mithli hadhihi al-hal, a cikin irin wannan hali, allati bayyana Allah fiha ghinahu anil khalqi, a cikin halin da Allah ya nuna wadatuwar sama daga barin halitta ga baki ɗaya. Faqala, ya ce illa tansuru faqad nasarahu Allah, ma'ana in ba za ku taimaka masa ba to shikenan ku tafi, ba a buƙatar komai, Allah ya riga ya taimaka masa. To kenan kaga Abubakar ya shigo a cikin wannan agajin. To saboda haka yake cewa id akhrajahu allazina kafaru thaniya idh huma fil ghari. Yace walidha qala Sufyan ibn Uyayna wa ghayruhu, ya ce to saboda haka ne Sufyan dan Uyayna da waninsa ya ce inna Allaha ataba al khalqa jami'ahum, Allah ya zargi halittu ga baki ɗayansu fi nabihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sha'anin annabinsa tsira da aminci su tabbata gare shi, illa Ababakar. Yace Abubakar ne kadai Allah bai zarga ba. Duk to an tun an ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, in ba za ku taimaka masa to Allah taimaka masa. To waye kuma a cikin wannan agaji tare da shi? Sai da Abubakar. Kenan shi kadai ya fita a cikin wannan zargin. Wa qala Sufyan ibn Uyayna ya ce man ankara suhbata Abi Bakarin fa huwa kafir. Kaga ya zama kan metilo. Eh, gwani ko ba haka? Akwai kafir can metilo, to wannan kan metilo ne. To saboda haka kaga wannan wanda suka bi Sufyan ibn Uyayna ya rasu ina jin 198. Kada ka ɗauka bayan Ibn Taymiyyah ya zo ka ce to ai dan Taymiyyah ne ya goga masa. A'a, kafin a haifi kakan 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 dan Taymiyyah ya zo. Ibn Taymiyyah an haife shi 661 haihuwarsa, ya rasu 728. To shi Ibn Uyayna ya rasu 198, ba haihuwarsa ba. Kusa ya ce an haife shi bai wuce ina jin ko 107 nake ji aka haife shi, 107 aka haife shi, ya rasu 198. Kaga kenan ya rayu wajen shekara 81 a duniya. To kenan yanzu da rasuwarsa zaka ce shekara 1200 da kusan wajen 40 da wani abu. To shine yake cewa man ankara subata Abi Bakarin fa huwa kafir, duk wanda ya inkalin sahabantaka Abubakar to kafuri ne. Ba mu muka faɗa, maimaita maganganun malamai muka yi. Yace li annahu kazzaba alqur'ana, to kaga shi ba da kai faɗa ba. Yace domin ya ƙaryata alqur'ani. Qur'ani ya ce li sahibihi, kuma kai sai kace ba abokin sa ba ne. Kaga kenan da qur'ani mutum yake ja. Allah kyauta. Sai ce wa qala ta'ifatun min ahli ilmi, wata jama'a daga cikin masu ilimi suka faɗa, ka Abul Qasim as-Suhaili wa ghairihi, kaman Abul Qasim as-Suhaili da waninsa, suka ce hadhihi al-ma'iyyatul khassatu, wannan keɓantacciyar wato abin nan tariyantaka, lam tathbut li ghairi Abi Bakarin, bata tabbata ga wani ba sai Abubakar shi kadai. Ba wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa sun keɓantu da manzo alaihi salatu wasalam kuma yi wannan yabon akan sai Abubakar shi kadai. Yace wa kazalika qauluhu, to haka nan ma faɗin manzo alaihi salatu wasalam da ya ce ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, me zatanka da biyun da Allah ne na ukun su. Yace bal ba ma haka ba, zahara iktisasuhuma fil lafzi, wato a keɓantuwarsu a lafazi ya bayyana, wato abin nan ya bayyana kama zahara fil ma'ana, kamar yadda ya ta fuskar ma'ana. Fa kana yuqalu, ya ce to domin ana cewa abin da malike so ya ce a nan, kaga da aka ce ma zannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma, kaga wannan iktisasi na ma'iyya ya bayyana ta hanyar lafazi, domin lafazi ne na aya. To sai malike ta to shi wannan Kaman yanda ya bayyana a faɗe, to kuma ya bayyana ta fuskar ma'ana. Me yasa? Sai ce fa kana yuqal, domin an kasance ana faɗa lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a ce Muhammadur Rasulullah, a ce annabi Muhammadu manzo ne na Allah subhanahu wataala. Falamma tawalla Abubakarin ba'dahu, to yayin da sayyidina Abubakar ya zamo khalifa bayan manzo alaihi salatu wasalam, ya na sai mutane suke ta khalifatu rasulillah. Ma'ana yadda ake ta Muhammadur Rasulullah, sai kuma sai aka ce khalifatu rasulillah. Wane mutum ba wanda isa faɗa masa wannan a duniya sai shi. Sai fa yudifuna al-khalifata ila rasulillah, sai ake jingina wannan halifa zuwa ga ma'aiki alaihi salatu wassalam, al-mudaf ila Allah, wanda shi kuma ake jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kaga an danganta manzo alaihi salatu wassalam zuwa ga Allah, an danganta Abubakar zuwa ga manzon Allah. Sai ya ce wal mudafu ila al-mudaf mudaf, ya ce shi kuma mudafun zuwa shi mudaf ne zuwa ga mudaf, to shi ma mudafun din sa ne, ma'ana abin jinginawa zuwa ga kaza to iya zamo kaman kaza din. Ta haƙiƙan liƙauli, saboda tabbatar da faɗin Allah inda yake faɗa hikayen faɗin manzon Allah ce inna Allah ma'ana. Kaga shikenan, kaga an nuna cewa wata tarayyantaka ce ta kud da kud. Sai ce wa qawlu da faɗin inda sai ma zannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma, me zatanka da biyun da Allah ne na ukun su. Sai ce to summa lamma tawalla Umaru ba'dahu, to yayin da sai da Umar ya zama khalifa bayan Abubakar, saru ya na amirul mu'minin, to sai aka ci gaba da cewa amirul mu'minin, ba a ce khalifatu rasulullahi ba. Fanqata al-iktisasu alladhi imtaza bihi Abubakar, to sai wannan keɓance keɓance sai na Abubakar sai zama ya yanke daga Abubakar, sai zama ya yanke an sai da sahaba daga barin sauran sahabbai. Kaga hatta Sayyidina Ali sai masa ake amirul mu'minin. Kaga kenan sai na Abubakar shi ya ci ko shi hau wannan tudu na khalifatu rasulillah, da wanda ya biyo baya sai dai a sai amirul mu'minin. Wannan ba ƙaramin istinbadi ba ne ba. Abu na bakwai ya ce annahu sahibuhu fi hali inzali sakinati wan nasri, kuma shine abokinsa a halin saukar natsuwa da kuma agaji. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi, Allah sai ya saukar da natsuwarsa gare shi, wa ayyadahu bi junudin, ya karfafe shi da wata runduna lam tarauha, wadda ku ba kwa ganinta. Sai ce fa inna man kana sahibahu, wannan ba ne babu ba, domin wannan khabaru kana ne, akwai ismu kana damiri ne wanda yake mustatiri. Fa innahu man kana sahibahu fi halil khawf, domin duk wanda ya kasance abokinsa a hali na tsoro a shiriri mai tsanani, fali an ya kuna sahibahu fi hali wusulin nasri, to ya zamo kuma nan ma shi ma sahiba, shi ma ya zamo khabar na kana. Yace fali an ya kuna sahibahu fi hali wusulin nasri, to ya zamo ya kasance abokinsa a hali na taimako wata ayidi da kuma karfafawa, aula wa ahara, shi yafi cancanta, shi yafi dacewa. Ma'ana in kun kula da maganar Ibn Taymiyyah a wannan gaba, Allah subhanahu wata'ala yake nuna cewa sayyidina Abubakar aboki ne na manzo alaihi salatu wasalam a lokacin da ake halin wannan matsanancin tsoro, suna cikin kogo. To lokacin da ya zamo wannan sakina ta sauka da agaji, kaga ba a ware Abubakar ba, da ya shiga cikin wannan inuwa. To in ya zamo abokinsa a halin tsanani da damuwa, to ya zamo abokinsa a cikin halin natsuwa da taimako, shine min babi aula wa ahara. Ina fata mun gane shine abin da yake nufi. Yace falam yahtaj an yadhkura suhbatahu, saboda haka ne ma Allah bai buƙaci ya ambaci wannan abokantaka ta saba suhbatahu lahu, abokantaka sa gare shi ba, fi hadhihi alhal, a wannan hali, lidalalati alkalami wal hali alayhi ma, saboda yanda magana da kuma hali yake nuni zuwa gare shi. Ma'ana abin da Ibn Taymiyyah yake so ya ce a nan, kun ga da ya ce fa anzalallahu sakinatahu alayhi, ya ce wa ayyadahu, kaga bai ce alaihi ma ba, domin in har ya zamo yana tare da shi a halin tsanani, to ya zamo tare da shi a hali na natsuwar taimako min babu aula. To tun da wannan siyaki ya nuna haka, ba ma sai an baci wannan ba. Ina fata mun gane.
Domin yanzu kaman kai ne ka zo kana cewa wallahi lokacin da mutane suka sako ni gaba aka koro ni, ni da wani muka shigo jeji muna ta gudu ana jifan mu, da ƙyar muka samu muka kai labari. To Allah ya sa dai da muka zo gari shine aka bani daki, aka bani abinci na ci, aka bani wurin kwana. Dan Allah wanda ake ba labarin zai kaddara banda wannan abokin naka? An fafaro ku tare, kun tsira tare, kun iso gari tare, kuma sai kake bayani cewa da na zo na samu na ci abinci na huta na samu wurin kwanciya. Ko baka faɗa masa san wannan tare kuka yi komai da komai. To shine abin da Ibn Taymiyyah yake so ya nuna, ainihin abin da wannan aya take nuna. Yace wa idza ulima annahu sahibuhu fi hadhihi alhal, to in kuwa ya zama an fahimci cewa abokinsa ne a wannan hali, walima anna ma hasal lir rasul sallallahu alaihi wasallam, to za a san cewa duk abin da ya zamo ya tabbata ga manzo alaihi salatu wasalam min inzari sakina, na saukar da natsuwa, wa ta'yid, da karfafawa, bi inzari junudi, ta hanyar saukar da runduna, allati lam yaraha nasu, wadda mutane ba su iya ganin wannan runduna ba. To sai ya ce lissahibihi almadhkuri fiha a'zam, to ga wannan abokin nasa wanda aka ambata shi yasa mafi girman wannan kasan, mimma lisairin nas, sama da abin da sauran mutane za su iya samu. Wa hadha min balagatil qur'an, wani yana daga cikin balagan alqur'ani, wa husni bayani, da kuma kyawun bayaninsa. Mu dai gaskiya da yake jigari jigari ne, shi yasa da irin wannan sai dai mai tabi, amma su saboda sun koshi da fahimtar Qur'ani shi yasa suke iya gano irin wannan abubuwa. Kai sai ka zo ka shuɗe da tilawa, kai sauka ka zama mai abin nan ma mai 80, kai sauka 80, amma wala baka iya hango wani abu cikin wannan ayoyin. To amma su Allah ya haska kwakwalwar, karatun suke yi na fahimta da natsuwa, shi yasa zaka suna ta ɗauko abubuwan da kan ba su yi alqur'ani suke zakulo su ba. Kuma wannan ni'ima ce ta Allah. Ku duba sai na Abubakar lokacin da ya zo yana tabbatar da wafatin manzo alaihi salatu wasalam, da ya karanta ayoyi sahabbai suka ce kamar mu tabbatar ayoyin ba sai a ranar, kuma ayoyin sun haddace da dadewa. Sai ga sai na Umar takobi ya faɗi hannun sai ce ka anni lam asma hadhihi al-aya illa al-yawm, na zama kan ban taba jin wannan ayar ba sai a wannan wunin. To haka Allah yake kyauta ga wanda ya so a cikin bayinsa wajen tsamo ma'anoni a cikin Alƙur'ani. To malam ya ƙare bayanin wayannan abubuwa da ya tsamo a cikin ita waccan aya. To sai yake cewa khamisan, gaba ta biyar a cikin wannan wato abin nan wannan babi ko kuma wannan abin nan fasali da muka shiga, ya ce maradu Abi Bakarin radiyallahu anhu, rashin lafiyar sayyidina Abubakar da yayi da kuma wanda so kasance tare da shi bil Madina, wato ainihin a Madina. Sayyidina Abubakar shi da sauran sahabbai sun kamu da rashin lafiya mai tsanani lokacin da suka yi ainihin hijira. Sai ce kanat hijratu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaura ta sahabban manzo alaihi salatu wassalam, wato min Makka, daga Makka ila Madina, ya zuwa Madina, kanat ta kasance tadhiyatan azimatan, babban sadaukar da kai ne. Tarakul ahla wal ashirata wal watana, domin sun bar iyalansu da danginsu da kuma garinsu na haihuwa, wal amwala, kuma sun bar dukiyoyinsu, fi sabili salamati dinihim, saboda neman kuɓutar addininsu, wa aqidatihim, da kuma ainihin aqidarsu. Wato wallahi tun a wannan gabar zaka gane cewa matsayin sahabbai ya mata da matsayin mu. Yanzu su dukiyar sun tara ta, inda mutum yana so yi mata ci na tsanaki ba ruwansa da addini, to sai su zauna su ce sun aje addini don su zauna lafiya. To sai suka bar dukiyarsu, suka bar garinsu wanda suka saba, suka bar iyalansu da duk wani abubuwa da suke son su gani, suka zaɓi addinin su ya tsira. To mu kuma yanzu ba wai arne ba, sai ka samu bara gurbin musulmi ya zamo ɗan kwangilar Yahudawa ko Nasarawa, ya zo ya kawo abin da zai gurɓata addini. Wallahi akwai bara gurbin mutane, in ka san su ka san su, in baka san su baka san su ba, suna zuwa da miyagun abubuwa. Wallahi yan dakon wato yan ciranin addini ne. Ka ɗauka cewa wani musulmi kirki ne ya zo yana balo koko yana kumfan baki, za a yi kaza, za a farfado da kaza, ai ana cin zalin kaza, ya kamata. Kuma wallahi ƙarya suke, yan dakon Yahudawa ne, wallahi ba da gaske suke ba. Sai ka samu wani ba ma alƙawarin aka yi masa na wani abin duniyar ba, akwai abin da yake hari, idan na yi kaza na yi kaza zan samu fice. To.
To in na yi fice kuma zan samu kaza, duniya ta sanni. Karka daɗa, karka ƙara. Kuma sai ka samu shedanci ne. Kuma abin da zaka tausaya, sai ka samu irin waɗannan wani ya mallaki abin da ba shi ba, ba 'ya'yansa ba, har jikokinsa ba zai ji tsoron su yi talauci ba. Amma saboda addini ba shi da muhimmanci wajen irin waɗannan, sai ka samu da su za a haɗa kai a taɗe kafar addini, a haɗa kai da su a yi addini wato turin je kaka mutu. Irin wannan abubuwa dole mu dinga ainihin hankaltar su. Su waɗannan ga dukiyar amma sun fifita addini a kanta, su kuma waɗannan sa rai suke ma a samu dukiyar sai a zo a yi digirgire da addinin. Kaga ba za ka taɓa haɗa rayuwa irin wancan da irin wannan ba. Allah ya laddafa mana. Amin, amin. To shi yasa a nan malam yake faɗa a nan yake cewa wastawtanu baladan, kuma suka zauna wani gari, hum fihi ghuraba, wanda su baki ne a cikin sa. Wato irin wannan kalmomi wallahi za a yi ta karantawa, kai baka san wannan ba sai kai balaguro ka bar garinka. Barin mazauni wurin haihuwa inda ka saba, wallahi malam tashin hankali ne. Ba wanda zai san wannan sai wanda ya taba danawa. Wani fa umara zai je, wallahi malam sai ga cewa sati ukun nan kamar akan kaya yake, ibada ya je, neman lada ya je, kuma ya san cewa ɗan kwanaki kaɗan zai, amma wani kamar akan kaya yake, ya kosa ga cewa ya dawo. Wani aikin hajji zai je, amma wallahi sai ka ji cewa kamar ma ni da kunne na wani a Makka tun ma kafin a fita Mina ya zo ya ɗan gagari ya yi umara, sai ce kai shi yanzu ko yanzu aka samu jirgi sai a koma gida, saboda shi kawai yana ta tunanin matansa da 'ya'yansa. Wallahi malam za ka yi tausayi ga mutumin da bai taɓa fitowa ba. Lokacin ma babu irin soya, sai dai telefon da kuɗi ana layi, sai ka ga mutum buni-buni ya zo ya bugo waya, har ya kira sina kaza kaza sauransu, talla kawo wani mai magana. Wallahi wani bai wuce sati 3 ba amma ya kosa ga wuri na aikin ladan da in kai sallah ɗaya ka samu sallah 100,000, amma wallahi duk garin kake tunawa. Wallahi sai mutumin da ya balaguro, kuma musamman a ce ka tafi ma inda za ka rasa abin buƙata. Yanzu aikin hajji ma ka je ga kudinka ainihin maya-maya, ba yunwa ba kishirwa ba mummunan wurin kwana. To amma a ce ka tafi inda baka sani ba, ba kuɗi a jehunka, cikin ka ba nauyi, dan Allah za ka samu rayuwarka. To haka fa sahabbai suka samu kansu, amma wannan duk bai dame su ba, tunda dai addinin su ya kai gaci, to su alhamdulillah. Yace wajawwan, kuma suka je wato ainihin suka samu wata weza, lam ya'lafu sukunahu min qabl, ba su saba da zaman irin wannan wurin ba, domin jawi na Makka ya saba da jawin Madina. Wato ita Madina wani wuri ne, shi yasa manzo alaihi salatu wasallam a wani hadisi yake cewa man sabara ala la'awa'il Madina kuntu lahu shafi'an ko shahidan yawmal qiyama. Yace duk mutumin da yayi haƙuri a bisa wahalhalun Madina, to zan zame masa ceto, mai ceto ko mai shaida gobe alkiyama. Wato za ka yi mamaki, zaka tambayi duk wani ɗalibi da ya je karatu Madina, wallahi zai yi wahala ya ce maka zuwan farkon nan yayi wata 1, 2, 3, 4 bai ji wato wani irin yanayi mara daɗi ba. Ka ji wani zazzaɓi, ka ji ka rasa duk ma me ya same ka, kai ba ciwon kai ba, ba zazzaɓi ba, sai ka ji duk gaba ke ɗaya garin ya gundure ka, duk ka ji wato ba daɗi. To manzo Allah ke duk wanda ya kula bisa irin wannan zan masa mai ceto gobe alkiyama. Wallahi zai yi wahala ka ji mutum ya je garin nan yayi sati 2, 3 bai zazzaɓi ba. Akwai abubuwa wanda za ga dan ma an yi addu'a kamar yadda za mu gani Allah ya yi abubuwan. Yace to fali zalika, saboda haka ne ma asabatuhum humma, wato ya zamo zazzaɓi ya same su, aqadatuhum fi manazilihim, wanda wani zazzaɓi ya zaunar da su a cikin gidajensu, ma'ana har ma ba sa iya fita saboda zafin zazzaɓi. Wa tarwi lana Aishatu radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya kara mata idan take rawaito mana qissata maradi abiha as-Siddiq, qissan rashin lafiyan babanta as-Siddiq, ma'a man kana ma'ahu min as-sahaba, tare da wanda yake tare da shi na daga cikin sahabbai. Fataqulu, sai take cewa lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, yayin da manzo alaihi salatu wassalam ya isa Madina, wa'ika Abubakar wa Bilal, sai ya zamo an saukar da tsananin rashin lafiya ga Abubakar da Bilal. Qalat, tace fadakhaltu alaihima, sai na shiga wajensu. Faƙultu, sai na ce ya abati, ya mahaifina, kaifa tajiduka, yaya jikinka, ya kake jin kanka, ma'ana ya jiki. Wa ya Bilal, kaifa tajiduka, ya kai Bilal, Kai ma ya kake jin jikinka, ma'ana ya saukin jiki? A nan take cewa Abubakar da Bilal an sauka musu da rashin lafiya, ba tana nufin su kaɗai ba, domin kaga ta je duba banta kuma ta ga sai shi ma Bilal a wannan halin. Ta yi wa'insu suna wani wurin da bata je ba, tunda a matsayinta na matar aure kuma matar manzo alaihi salatu wasalam ba yau za ta yi ba, ita iya abin da ta gani shine za ta ba da bayani a kansa. To shine sai take cewa Bilal da Abubakar wato an dora musu rashin lafiya. Qalat, take ta fa kana Abubakarin idza akhadhathu al-humma, tace Abubakar ya kasance idan wato zafin zazzaɓi ya dake shi, ya kulu, sai riƙa cewa kullum ri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adana min shirakin alihi. Ta yana ta kullum ri'in musabbahun fi ahlihi, kowane mutum a iya masa auke da mutuwa ko yaushe a cikin iyalansa. Ma'ana wannan rashin lafiyar da yake ji, to zai iya rasuwa a kowane lokaci saboda wannan zafin zazzaɓi. To shine kita kullum ri'in musabbahun fi ahlihi, kowane ɗan adam a iya masa sammako wato da ka aiko mutuwa a cikin iyalansa. Yace wal mautu, ita kuma mutuwa, adana, ita ce tafi kusaci, min shirakin alihi, sama da madaukin takalminsa. Ma'ana yanzu idan ka sanya takalmi, kaga madaukin takalmi yana taba kafarka, to yana nuna cewa mutuwa tafi madaukin takalmi kusa da ainihin mutum. Ma'ana kenan nufin kaman kansa kenan halin da yake ji na rashin lafiya. Ta ce wa kana Bilalun, sayyidina Bilal ya kasance idza aqala anhu al-humma, idan zazzaɓi ya ɗan tsahirta masa, yarfa'u aqiratahu wa yaqul, sai ya ɗaga sautin sa yana cewa, wato asalin aqira shine wato bata ce sautahu ba, wato malaman duga sun ce asalin ita wannan kalma akwai wani mutum ne tun a lokacin tale-tale na Larabawan jahiliya, sai aka soke shi a kafarsa ko da mashi ko da kibiya. To kafar in tana masa zogi, tana masa zogi, sai ya daga kafar tasa sai ya dinga kururuwa, sai su dinga cewa rafa'a aqiratahu wasa. Aqira shine maqura, al'aqaru shine suka, fa aqaruha, sai ya zama ainihin sun soke ta. Ma'ana rafa'a aqiratahu, ya daga kafarsa da aka soka, wasaha kuma yayi kururuwa. To da abun ya zamo kamar mazan Masar sai ake cewa kawai rafa a ƙiratahu, kawai in mutum ya kururuwa sai a ce ai ya daga sautinsa kenan. Yanzu ba maganan kafa da aka soka ake nufi ba kenan, nan sai ka fasara ya daga sautinsa. To sai na Bilal idan zazzaɓi ya ɗan tsahirta masa sai ya daga sautinsa, wai kul, sai ya ce ala laita shi'iri hal abitanna laylatan biwadin wa hawli idkhirun wa jalilu wa hal aridan yawman miyaha majannatin wa hal menene yabdu walli shamatun wa tafilu. Yake cewa ala, ku saurara, laita shi'iri, ina ma dai na sani, hal abitanna lailatan, shin akwai wani dare da zai zamo na kwana, biwadin, a wani kwari, ma'ana yana nufin kwarin Makka, wa hauli idkhirun wa jalilu, in ga cewa daura da ni ga tsaure ga kuma ainihin wasu tsirrai. Idkhir wato ainihin shine tsaure. Na san dan uwana mutumin kauye ya san tsaure. Tsaure ciyawa ce, yadda ka san asabari yana yin gaba gaba, to haka na ainihin tsaure yake, sai dai bai kai gwabin asabari ba. Su mutanen Makka kusan su yake fitowa a can Madina da wahala ga tsaure, to amma Makka ya yawa a wancan lokaci, ban san yanzu ba. To suna amfani da shi a wajen rufin shigifa. Na san wanda suka san yadda ake rufin soraye na shigifa, idan aka jera azara to sai a shimfiɗa zana a kai. To su maimakon tun da ba su da zana sai a shimfiɗa izkhir, wannan tsaure din, sai a abin nan da shi da wannan aljalil ɗin. Shi wannan ban san yadda za a ce masa anan batun da shi ba mu da shi gaskiya. To da izkhir da jalil wato ainihin tsirrai ne da suke amfani da shi a wajen rufin ɗaki. To shine Bilal yake cewa hal abitanna lailatan, ya ce shin yanzu akwai wani dare wanda zai zama na kwana biwadin, a wani kwari, shine kwarin Makka, wa hauli, ya zama daura da ni, izkhirun, ya zama akwai wato tsirran izkhir, shine tsaure, wa jalil, da kuma jalil. Yace wa hal aridan yawman miyaha majannatin, ya ce shin yanzu akwai wani wuni da zan gangara ruwa na Majinna?
Majinna ko Majanna sunan wata kasuwa ce daga cikin kasuwanni tun lokacin jahiliya, suna da Majinna da kuma Ukaz. To sai ya zamo Sayyidina Bilal yana begen Makka, ma'ana yanzu yana jin gashi zuwa Madina ga irin rashin lafiyar da yake ciki, sai zama na ta begen Makka, wato ina ma dai a ce wata kawai ya gan shi a Makka, gashi in ya tashi ya ga ga tsaure, ga wancan ciyayi, ya ga kuma ainihin ga marmarar ruwa, wato na waccan kasuwa da ya saba yau da kullum. Ya ce wa hali yabdu walli shamatun wa jalilu, ya ce shin yanzu akwai wata rana wadda Shama da kuma Jalilu za su bayyana in ga ina ganin su da idanuwa na? Malamai sun yi saɓani menene Shama mai Jalil. Wasu suka ce Shamatun wa Tafil kai, wasu suka ce Shamatun wa Tafil duwatsu ne daga cikin duwatsun Makka, akwai dutse Shama, akwai kuma Tafil. To sai yake ta wato begen ina ma wata ran ya ga wayannan duwatsun. To wasu kuma sai suke cewa a'a, da Shama da Tafil sunan wani marmaro ne na ruwa, ma'ana wasu idanuwar ruwa ne wanda ake zuwa ɗebo. Har ma ina jin Asma'i ne yake cewa ni ma da daɗe ina cewa da Shama da Tafil sunan duwatsu ne. To sai daga bayan na yi bincike, na yi bincike, sai na samu cewa ashe wani idanun ruwa ne guda biyu da suke Makka. To sai dai wannan ba zai kore maganin wasu wanda suka ce Shama da Tafil sunan duwatsu ba ne. Ka iya samun cewa kila ya zamo idanuwar ruwan a sanya musu sunan waɗannan duwatsun, dutse da suna Shama, kuma ko wani marmaro Shama, a samu wani dutse ya Tafil, shi ma wannan marmaro ana kiransa da suna Tafil. Ina fata mun gane. Wannan da yana nuna yadda sahabbai suka sha wahala, suka yi fama da rashin lafiya ainihin a Madina. Qalat Aishatu, Nana Aisha Allah kara mata yadda tace, faji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, fa akbartuhu, sai na bashi labari. Fa qala, sai ce, Allahumma habib ilaina almadinata ka hubbina Makkah, ya Allah ka so yadda Madina a cikin zukatanmu kaman yanda muke son Makka, au ashadda, ko ma sama da yadda muke son Makka. Wasahiha wasahiha, kuma ya Allah ka gyara mana Madina ya zama ainihin an samu kyakkyawan yanayi. Wa barik lana fi sa'ina wa muddina, kuma Allah ka yi mana albarka a cikin ma'auninmu babba da ƙaramin ma'auninmu, ma'ana a cikin kwano da kuma sanayya. Wanqul ummaha, ya Allah ka cire zazzaɓin nan na Madina, faj'alha bil Juhfa, Allah ka wullata a can Juhfa. To wannan ba wai ana nufin manzon Allah yayi addu'a ba za a sake yin zazzaɓi ainihin a Madina ba, a'a, wancan zazzafan zazzaɓin da yake jiga ta mutane wannan kamar ɗauke saboda wannan addu'a. To amma wannan bai hana mutumin Madina ya zazzaɓi ko ya ciwon kai ba, kuma bai hana shi ma ba ko ya zazzaɓi ko ya ciwon kai ba. Ina fata mun gane. Sai ce wa qad istajaba Allahu du'a annabihi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'ar annabinsa tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Wa ufiyal muslimuna, sai ya zamo an ba musulmi lafiya ba'daha, bayan wannan addu'a, min hadhihi al-umma, wato daga wannan zazzaɓi sai zama Allah ya warkar da su. Wagadatil madinatu mawtinan mumtazan, sai ya zamo cewa Madina ta kasance wurin zama wanda yake ainihin mai tsananin kyau, likullil wafidina, ga dukkan baki, wal muhajirina ilaiha, da wanda suke yin kaura zuwa gare ta, minal muslimina, daga musulmi, ala tanawwu'i bi'atihim, wato tare da bambance-bambancen garuruwan su da kuma wato al'ummatan su, wa mawaqinihim, da kuma ainihin mazaunan su. Ma'ana Allah subhanahu wataala sai karɓa wannan addu'a, ya zamo da masu zuwa cirani su tafi da wanda suka wo hijira ta dindindin kamar sahabbai, to duk Allah subhanahu wataala ya yaye musu wannan matsaloli. Malam ya ce shari'a Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wato sai ainihin ya ci gaba ba da istiqrarihi bil Madina, bayan tabbatar sa a Madina, sai ya shiga fi tathbiti da a'imid daulatul islamiyya, a cikin kafa ginshikan daula ta musulunci. Fa'akha bainal muhajirin wal ansar, sai ya kulla abokantaka tsakanin mahajirawa da lansarawa, ma'ana tsakanin mutanen Makka da na Madina. Thumma aqama al masjida, sannan kuma ainihin sai ya gina masallaci. Wa abrama al mu'ahadata ma'al yahud, kuma sai ya kulla yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin shi da Yahudawa. Wa bada'at harakatu saraya, kuma sai ainihin motsi Da kuma ainihin kazar-kazar na aika rundunonin yaƙi ya zamo ya soma. Ma'ana manzo alaihi salatu wasalam sai ya ci gaba da aika tawagogi wanda za su je ainihin su karya lagon masu so su zo su cuci addinin musulunci. Wa hatamma bil bina'il iqtisadiyyi, sai ya soma gina tattalin arziki, wa ta'limi da kuma ainihin ilimi, wa tarbawi da kuma ainihin abin da ya shafi tarbiyya. Ma'ana manzo alaihi salatu wasalam ya soma ginin duk abin da zai zamo tattalin arziki ne, ko kuma gina ilimi, ko kuma ainihin tarbiyyar al'umma fil mujtama'il jadid, a cikin wannan sabuwar zamantakewa. Kenan wannan gaba kamar tana nuna cewa wa'annan su ne ƙashin bayan kowace daular take zo ta zauna da kafafuwanta, a gina tattalin arziki, sannan a gina ilimi, sannan kuma ainihin a gina tarbiyya. Yace wa kana Abubakarin radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda ya kasance wazira sidikin, ya zamo cewa ainihin waziri na gaskiya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wala zamahu, kuma ya lizimce shi fi kulli ahwalihi, a cikin dukkan halayensa. Walam yagib an mashhadin min al-mashahid, bai taba wato ainihin nukusani ya faku daga wata mahalarta daga cikin mahalartai ba. Ma'ana duk wani yaƙi da za a je to ba a taba zuwa ba Abubakar ba. Walam yabkhal bi mashuratin, bai taba yin rowa da wata shawara ba, aw malin ko wata dukiya, aw ra'ayin ko kuma ainihin wani ra'ayi da zai bayyana. Akwai sauran lokaci kwa tsaya haka? To sai mu dakata haka ko? Abinda muke daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren kuma ya gane da mu daidai din. Allah ya samu dace mana ga dakatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To tambayoyin da yawa ko za su iya amsuwa gaba ɗaya. Na farko yake cewa, malam, sallar matafi yaya adadin tsayin tafiyar yake halatta a yi ta? To Larabawa suna da wato ainihin usulubi na magana, akwai as-safaru, akwai az-zihabu. Mu ma muna da abin da ake kira balaguro ko? Yanzu idan mutum daga nan ya tafi Jaba Ƙofa ne sau, za mu ce ya yi balaguro ko za mu ce ya je nan Jaba Ƙofa ne sau ya dawo? Kaga za mu ce ɗan jira shi ya ɗan je nan Jaba yanzu nan zai dawo. To yanzu idan mutum ya tafi kamar Dutsen Jigawa ko Katsina ko Zaria, za mu ce ya ɗan je nan ya dawo ko za mu ce ya yi balaguro? Ya yi balaguro. To a taƙaice duk tafiyar da ta kai a ce mata balaguro, to shine a safar, kuma ita ake yin kaso. Za ka samu cewa maganganun malamai sun yi daban-daban dangane da abin da ake kira da asafaru ɗin nan. Takadirat, wannan su ce kaza, wannan su ce, wannan su ce kaza. To amma kawai fatawa mafi inganci, inda ya kai asafaru, inda ya kai asafar to shikenan za a yi kasaro, in bai kai asafar ba to shikenan ba za a yi kasaro ba. Sai mai tambaya ta biyu ke cewa, malam, ya ake yin sallar tsoro da yanayin yadda take kasancewa? To Allah ya kiyaye mu daga tsoro. A salatul khawf ana yin ta ne a halin yaƙi, a halin da ake yaƙi na gaba da gaba. Sigoginta sun zo daban-daban. To amma zan faɗi biyu kawai daga ciki wanda suka fi yin shahara. Ko dai jagoran yaƙi ya yi rabin sallah da rabin mutane. Misali yanzu a ce sallan azuhur ce ko la'asar, kuma wannan yaƙin ya kai an yi tafiyar da za a yi kasuru. To shi kenan limami ko kwamandan yaƙi ko shugaban tafiya za a yi iƙama, sai ya zama rabin runduna sun zo sun kabarta sallah tare da shi. To idan ya yi raka'a ɗaya tare da su, su wancan rabi suna nan, su kuma sun ɗana makamansu suna saitar abokan gaba. To idan ya yi raka'a ɗaya tare da wannan tawagar ta farko ya tashi, to sai ya yi dogon karatu, su kuma sai su ci koma kansu raka'a ɗaya, sai su yi tahiya, sai su sallame.
Yi ta dogon karatu a tsaye, in suka sallame suka tafi, su kuma su canji wayancan, su kuma wancan zo, su kuma sai su kabarta tare da liman. Idan su kabarta tare da shi, kun ga zai raka ɗaya tare da su, to zai zauna ya doguwar tahiya, sai su koma kawunan su raka ɗaya ɗaya. To daga nan sai ya zama ainihin ya sallame, sai su sallame tare. To wannan shine sifa ta farko. Sifa ta biyu, idan abokan gaban kawai a gaba suke, ana ganin su, ba a jin a wani gefe a wani a gefe, to sai a yi dogayen sahu guda biyu. To idan liman ya kabbar sallah, ya yi karatun fatiha, ya karatun sura, in ya ce Allahu akbar ya duka, to sai ya duka tare da sahu da yake bin sa, shi kuma sahu na biyu ba zai duka ba. Kasunan sun ɗana kibansu ko bindigoginsu suna muzurai. To idan ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, to shikenan wancan su za su dago. Wannan suna tsaye na biyu, to sai ya tafi sai ya kai goshi tare da waɗannan da yake tare da su. In yi wannan raka'a ya dago, to su kuma waɗancan sai su yi nasu sujuda, sai tasu daban. An gane? To kun ga sun sake dawo da sun tsaye tsaya. To in ya ƙara yin fatiha da sura ya duka, to yanzu kuma sai ya duka da wa'ancan na baya, su kuma waɗannan da suke bin sai su tsaye tsaya. To yadda aka yi da wa'ancan ɗin haka za a yi da su. To in ya zauna zaman ta ya zauna gabaki ɗaya, in tsoron mai sauƙi ne za su zauna gaba ɗaya, ya ta yi sallami. Amma idan tsoron ya kai tsoro, to sai wanda yake tsayin ba zai zauna ba, sai ya yi tahiya ya sallame da sahu ɗaya. In suka sallame su tashi su tsana makamansu, su ma sauran kuma sai su zauna su tahiya sannan su sallame. To ainihin haka ake yi. A to wannan kuma idan ya kai yadda ba za a iya jami'i gaske ne, wannan mana magana jami'i. Idan tsoro ya kai tsoro yadda ba a iya jami'i, shine ake maganar farjalan aure kuma shine kawai mutum yana gudu, yana kabbara, yana sara suka, kuma yana sallar, yana kai sara da takobi, yana kai suka da mashi, kuma yana karatu fatiha da sura, yana kaddar ruku'u da sujuda, ya sallah aka yi gama, ko ina ke kallo kuma tayi. Eh, to amma wannan gaskiya sai idan akwai nasuwa. Amma wani Allah na to ana dana maki ga ihu zai Allah sauƙi. So wannan yake ta malam, fitar da mani ta hanyar sumbata ko shafa ko istimna'i yana karya azumi? E, mu a malikiya ce yana karya azumi, in kai ya karya ba azumi, haka maza malikiya ta ce. Malam, na zo zan yi sallah, wato akwai fitoyin da dole ka dabbaka malikiya. Wato ni na fi tsoke bakin addini sosai, in kana buɗe mutane bakin addini yawa, saboda ka kai wani azumin ka ya lalace. Yawa, duk tsarin malikiya da zaka haka. Ta ce malam, na zo zan yi sallah, sai nake jin kamar lema lema a jikina, fitsari ya ɗigo, sai nake tunanin shedan ne, na yi sallah ta shi malam ta yi? Muddin ka tabbatar ka yi tsugunan da ka kammala fitsari, kuma ka sani cewa ba wani maganan yayin fitsari da yake tare da kai, shedan zai iya zuwa kawai ya ji kamar wani abu ya diga da sauran, kawai ka share shi ka ci gaba da sallarka. Sai kawai inda lema za ta ɗigo a ƙasa ka ganta, ko kuma ka gama ka ga lema a jikin wandon ka, ta wannan ka tabbatar. Amma muddin kawai ka ji wani abu shedan ne ke so ya maka wasa da hankali. Shi kuma wannan yake cewa malam, muna cikin masu yi wa masallaci hidima, kuma muna zama a sahun gaba, shin malam yin hakan akwai kuskure? Na akwai kuskure. Wani ya ce mana muke zama a sahun baya saboda baki. A'a, ku gane akwai babi na wato abin da ke cewa alƙurba, babi na ibada ba a kara ko alkunya. Babi na wato da yawa zaka tausaye sanya kullum zaka tausaya wa mutanen da ba karatu suke sosai ba. Duk abin da ya shafi samun lada, to kowa rige-rige yake riga kowa. Bari in ba ku misali kafin in faɗi hukuncin. Manzo alaihi salatu wasalam akwai lokacin da yake zaune Ibn Abbas yana hagu da shi, yana dama da shi afwan, sauran dattawan sahabbai suna hagu da shi. To sai ya sha abin sha. Kuma kullum abin da sahabbai suke rige-rige in manzo alaihi salatu wasallam ya sha abin sha, to mutum ya sauri ya fara karɓa ya doda na bakinsa inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa nasa, kuma ya sha sauran wannan abin. To da manzo alaihi salatu wasallam ya sha, Ibn Abbas yana damansa, sai ya kalle shi ya to Ibn Abbas, ga dattawa, kana ganin kayi musama, kayi sauƙi a ba su? Sai ce a ya ma'aikin Allah, ba zan fifita kowa a kaina ba akan abin da ka rage. Saboda haka sai ya bashi tunda dama haƙƙinsa. To a nan da za a taho a shari'antar da almajiri da malami ana rigirgin sahun gaba, to a nan kawai in almajirin ya shige ya sha kunu, ba za ta yi rashin ladabi ba, saboda a nan babi ne na neman lada. Hadithi yana cewa Allah da mala'iku suna salati ga 'yan sahun gaba. Amma da za a ce wani wuri aka zo za a zauna, wani majalisi, ko an zo ɗaurin aure, ko wani wurin zama, to ko da kujera kana zaune a ga malamin ka je ka bashi, wannan girmamawa ce, dole ka haƙura. Idan wuri ɗaya ne ya zama wurin da za a zauna, kuma ga kaga malamin ka, to ka yi haƙuri malamin ka ya zauna, ko wanda ya fi ka shekaru. Wannan za ka samu albarka, za ka samu daraja a wajen Allah. To amma wannan wani wuri ne na neman lada, kana so yana so, kuma abin guda ɗaya ne, to a nan kowa tashi tafi shi. Haka ake a irin wannan ɓangaren. Wallahi za ka ga wasu a zo aka zo sahun gaba, wani ana masa bismillah, shi kuma yana tura wani, kamar yana caje ka ni ba na so. To kaga wannan gaskiya ba fiqihu a cikin addini a irin wannan. To saboda haka in dai su masu hidin masallacin, musamman inda za su tsaya saitin liman, sun cika sharuɗa. Manzo alaihi salatu wasallam yana cewa wanda suke masu cikakken hankali da kuma sani to su tsaya a bayana, ma'ana wanda inda liman zai samu matsala in yi fice zai iya jawo shi. To wannan shine ainihin zai iya tsayawa bayan liman. In ka san ka cika wannan sharuɗan, to kakka ce wai sai bako, kawai ka tsaya a sahun gaban ka yayi. Ubay ibn Ka'ab, Allah ya kara masa yadda, shi idan ya zo ma ya ga wani sahabi sabo sabo a cikin sahun gaba, bincike shi yake, sai ya shige gaban ya ce wannan alƙawari ne manzon Allah ya bana, saboda haka ni na riga ka a cikin musulunci. Saboda haka ainihin sai ya shige sahun gaba. To saboda haka dai in dai su masu hidin masallaci sun cika sharuɗa, babu laifi su abin nan. Wannan yake cewa, malam, muna so ka ba mu tarihin Malam Ja'afar saboda tarayyar ku da shi a jami'a da kuma zamantakewar ku a fagen da'awa, saboda na ji an ce har samartaka tare kuka yi. To ba Ja'afar, Allah ya kasa da gafara da rahama. Abinda zan ce, ba samartaka muka yi tare ba. A garin Kano Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu, zai iya ta kusan tun 1986. Kaga yanzu za ka ita shekara kusan 31, in maka ta shekarun musulunci a ce shekaru 32. To duk wanda suka sani an yi ta gwagwarmayar wa'azi kama daga nan burgin, dai wanda suka haura shekara 30 ila sun san wannan, ina shekara 20, 22 ba za su iya sani ba. Amma dai duk brigade ɗin nan cikin birni ina ne ba inda ba mu zagaye ta hanyar wazuka da sauransu a wancan lokuta. To kuma Allah subhanahu wataala ya yi zama mu a jami'a tare, ba dogon zama muka a jami'a ba dai shekara ɗaya muka, tunda ni lokacin da na je ina shekarar farko, shi kuma shiga shekarar ƙarshe. To alhamdulillah muna zaman maki da yan uwa, musamman da ni da shi muna ma tukuri a masallaci, muna irin zaman tukuri bayan sallah asuba na karatun Qur'ani da sauransu. Sannan kuma duka Alhamis da Juma'a mu a matsayin mu na ƙananan ɗalibai iri na irin Dr. Bindin Kudu, irin Dr. Sani Jos, sauran yan uwa. To su kuma tunda da shi da Dr. Jalo, Dr. Sani suna gaban mu, to akwai darasi na dukan Alhamis da Juma'a da suka saka mana a gidan Dr. Jalo, wanda duk sati muna zuwa misali ana yin wannan darasi. Littafi ne za a sa a yi shi a gama, za a sa mutum ɗaya ainihin ya dinga karantawa, mutum ɗaya dinga karantawa. Idan an zo ta gaba wadda wani bai gane ba, to sai a sa a yi ƙarin bayani, ko kuma wanda ake ganin ma ba sai wani ya ce bai gane ba.
To shi ke sai ƙarin bayani. To haka ne aka yi sa aka yi ɗanyi da tattafai. Gaskiya su ne malaman, mu ne ɗaliban, domin sun riga sun gama cewa. Wato kuma bayan dawowa, alhamdulillah, gaskiya ina daga cikin mutane da Allah da ya da tafiya mu sosai, tafiye-tafiye irin Nijar, Bauchi, kaza kaza, duk dai muna yin tafiye-tafiye da wani lokaci mu biyu mukan yi. To man Jafar, Allah ya kansa da gafara, gaskiya kankanin lokaci, minti 5, minti 10, ba zan iya ta in yi maka tarihin rayuwarsa ba, lokaci ba zai ba da dama ba. Amma lokacin da wata munasaba Allah ya ba da, a misali irin mun gama karatu saura za a iya sa minti 10, to wannan zan iya ambata muku wani abubuwa insha Allah ta'ala. Kuma dai abin da aka rubuta ma aka sa ido ya isa, kashi ba sai an faɗa ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haka haka haka. Haka.